الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna masu farawa da jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda cikin rahamar shi da tausayin shi ya nuna mana wannan lokaci mai tara albarka, wanda insha Allah ta'ala ya yi daidai da 20 ga watan Shawwal, hijira annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1446, wanda insha Allahu ta'ala ya yi daidai da 18 ga watan huɗu miladiya shekara 2025 in ya inganta. Wanda insha Allahu ta'ala wannan shine darasinmu na 17 daidai a cikin wannan littafi mai tarin albarka mai suna Al-Aqidatul Atfal fi Tauhidul Muta'al, wanda karatun namu mun yi mishi take da tauhidi addinin annabawa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon karanta daidai da fassara daidai da kuma aiki da daidai. Kamar yadda muka ce, wannan shine darasinmu na 17 a cikin wannan littafi, wanda wancan sati idan 'yan uwa ba su manta ba mun tsaya inda malam yake cewa bima za ja annabiyuka, mi annabinka ya zo da shi. Malam ya ce jawab, amsa, ja a biddinil Islami, ya zo da addinin musulunci. Wanda mun yi bayanin abin da ake ce ma musulunci da kuma irin alkhairan da annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zo da shi. Wanda wannan gaba ta gaba kusan ita ma tana bayanin irin abin da muka yi bayani. Shine sai malam ya ce su'al, tambaya, ma dinuka, ma dinuka, menene addininka? Wanda ya kamata a ce kowane musulmi ya sa addinin shi. Malam ya ce jawab, amsa, diniyar islam, addini na shine musulunci. Wannan mun yi bayani abin da ake ce ma musulunci, addini ne wanda ya ƙumshi abubuwa kamar haka. Na farko akwai ayyuka na zahiri, sannan kuma akwai ayyuka wanda suke na baɗini ne, babu wanda ya san su sai Allah subhanahu wa ta'ala ko? Wanda yanzu in ka ɗauka abubuwan da suke bayyane, za ka zawa ne ka ce ashhadu an la ilaha illallah ko? Ai abu ne wanda yake a zahiri, wanda ka kumanta mun tattauna menene hukuncin mutumin da yayi wannan, wanda yayi wannan. In mutum ya zo ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulillah, ya zama musulmi ko? To sannan gaba na gaba shine imani. Mun gane? To shi kuma wannan abu ne wanda yake a cikin zuciya, babu wanda ya san shi sai Allah subhanahu wataala. Kenan yana da kyau mu bambance wannan, musamman in ka ɗauki sharhu sunna zaka ga babban malami Imam Nawawi yana ƙoƙarin halhaɗa ma musulunci addini ne wanda ya ƙumshi wannan abubuwan gabaki ɗaya. Akwai ibadodi wanda suke gangan jiki ne za a yin su, sannan akwai wanda suke kuma su ne ma masu tsadai wanda zuciya za ta yin su. Tunda shi wannan furta kalmar shahada ga baki, wasu ma wanda ba su yi imani suna yin shi ba ko? Ai akwai shaida haka. Wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir, sai Allah ya ce wa ma hum bimu'minina, kuma su ba masu imani ba ne ba. Haka muka karanta hadisin Usama ko da ya mace wani kahuri suna yaƙi, sai da ya kai shi bango ya ga ba inda zai tsere mai, sannan ya furta kalmar shahada. Manzon Allah ya ce ka kashe shi yana musulmi, ya ce sai da ma yayi ina ma da bai aikata wannan aikin ba, saboda yadda manzon Allah ya rinka cewa ka kashe shi yana musulmi. To kenan wannan sai abubuwa da suka shahi irin Sallah aiki ne na zahiri ko? Azumi aiki ne na zahiri, zakka aiki ne na zahiri, aikin haji haka aiki ne na zahiri wanda gaɓoɓin jiki ke, ko ba haka nan ba? To sai mataki na gaba shine imani. Shi kuma abu ne wanda zaka ga kacokam ya ƙumshi abubuwa wanda suke a ɓoye. Shi yasa zaka ga a cikin rukunin imani na farko ma wanda Allah ya fara da su, sai fara da wanda suke ɓoye ko? Sai ce an tu'minu billah. Haka ne, ana ganin Allah? Ai ba a ganin Allah ko? Amma an yi imani da shi ko? Sannan wa mala'ikatihi, ana ganin mala'iku? A? To sai Allah ya sabko wa kutubihi. Yanzu wannan alkur'ani zaka iya a baki ka ce ka yi imani, amma a zuci ka ƙaryata ko? Sannan haka wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi, haka manzanni a baki. So da yawa Allah yake cewa idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka wallahu ya'lamu innaka larasul wallahu yashhadu innal munafiqina lakazibuna ko? Ai kaga munafikai za su zo su ce sun shaida, Allah ya ce ƙarya suke yi. Wai ina son kamar in haɗa abubuwan ne ku gane ayyuka ne wanda suke da alaka da zuciya can. Haka sai bayan manzanni sai mi wa rusulihi, sai mi wal yawmil akhir. To kaga ma ka cokan baki ɗaya ko zaka yi imani da ranar lahira. Imani abu ne wanda yake na ɓoye, ka yi imani ba ka yi imani ba Allah ne masani, ko ba haka nan ba? To an zo babban matsala ta ƙarshe, ita ce ta mi ƙaddara. Abu wanda yake da wahala hatta ga wanda suke cewa su musulman ne. Shi yasa Allah ya ce qalatul arab amanna ko? Allah ya ce mi qul bal lam tu'minu walakin qulu aslamna. To nan kuma ka ji wata mas'ala, bambanci tsakanin imani da musulunci ko? A? To sannan kuma zaka yi wani wuri babban malami Allamatul Usaimin yake cewa wannan haka Imamu Nawawi ce wasu kalmomi ne guda biyu. Akwai inda in guda ta zo ta kumshi baki ɗaya. To amma in ana so a bambance a yi bayanin grad in. Yanzu su wancan cewa suka yi kai tsaye sun yi imani, Allah ya ce a'a ba ku yi imani ba, ku dai ce kun musulunta. Walakin qulu aslamna. Amma yanzu zaka ji Annabi Musa me ya ce? Wa ana awwalul muslimina ko? Shine harkon wa wanda ya miƙa wuya, kamar harkon musulmi misali. To yanzu ka ce annabi Isa ba mai imani ba ne ba. Nan in ka komo cikin qala fa ma khatubukum ayyuhal mursalun ko fa ma wajadna fiha ghayra baitin minal muslimina. Allah ya sa an gane. To a gulguje kama abin da nake son in yi bayani wanda shi ma bayanin nan ya shigo ciki shine inda malam ya ce hal yaqbalu Allahu dinan ghayrahu yawmal qiyama, shin Allah subhanahu wata'ala yana karɓar wani addini wanda ba musulunci ba ranar tashin kiyama? Ina tsoron sharri in nan ne bai ɗauka ba. Allah yana karɓar wani addini wanda ba musulunci ba ranar tashin alkiyama. Malam ya ce jawab la yaqbalu Allahu dinan ghayrahu yawmal qiyama. To Allah bai karɓar wani addini wanda ba musulunci ba ranar tashin alkiyama. To wanda yanzu sai aka yi bayani aka ce ga abin da ake ce ma musulunci ko kamar yadda mala'ika ya zo ce ya Rasulullah akhbirni anil islam, sai zano mishi wannan rukunin musulunci guda biyar ko? Ha? To wai Allah yana karɓar wani addini wanda ba wannan addinin ba? A? Malam ya ce Allah baya karɓa ko? To menene dalili? A? Ban ji ba? Muna buƙatar dalili. Yanzu in Kirista ya ce to don me yasa ranar lahira ka ce Allah baya karɓa addinin, me zaka cewa? Ai mu ma addini muke, gashi ma Allah ya ga ma alƙur'ani, to me zaka ce? Saboda
Annabin ƙarshe wanda ya zo da musulunci shi aka ce aka so, amma sun bi na wani na baya.
Annabin ƙarshe wanda aka ce abi. To lallai zuwan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya soke dukkan wasu addinai baki ɗaya kaf ɗinsu.
Za mu zo mu ji akwai har inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kanshi yake bayanin cewa babu wani Kirista, Musulmi ya kawo shi a cikin Kitabul Iman, ko ba Yahudi, kai duk wani mai wani addini da ya ambaci sunan addini, manzon Allah ya ce yi saƙo na ya isa mishi bai yi imani ba, manzon Allah ya ce face sai ya shiga wutar jahannama. Wannan gaba abin da yasa kuka ga can bayanin nashi sama sama saboda muhimmancin ta. Za ku ga kullun ana kiran ku ku zo ku haɗa kai ku da wasu wanda ba ku ba. Mun gane? To ka ji su wane ne su, kuma ka ji menene matsayin addinin ka akan su. Shi yasa yana daga cikin abin da za mu tattaunawa akwai nawaqidul Islam, wannan abubuwan da ke warware musulunci. Musulmi da yawa suna hita daga musulunci ba su ma san sun hita daga cikin shi ba. Muna fahimta ko? To a gurgujen uwa za mu tahiya. Na farko ayoyin Alƙur'ani a matsayin mu na mu musulmai kafin mu je ga dalilin wa'anda ba mu ba, ko ba haka nan ba? Akwai suratul Ali Imran, Allah subhanahu wata'ala yake cewa inna dina inda Allahil Islam. Addinin kadai da Allah ya sani shine mi? Shine musulunci. A addinin da Allah ya sani shine musulunci. Inna dina inda Allahil al-Islam. Addini da Allah kadai ya sani, addinin da Allah ya yarda ai shine musulunci. Bayan wannan addinin Allah bai yarda ba. Haka in ka komo maganganun irin su Ibn Kasir, irin su Imam Tabari, ƙarshen wannan aya, Imam Tabari sai yake cewa ita ma'anar wannan aya tana nihin shine mi? Matuƙar mutum yana son ya samu aljanna wurin Allah subhanahu wata'ala, yayi imani da wannan addini na musulunci wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, sannan yayi da'a, da'a gaɓoɓin jikin shi su yi da'a. Muna fahimta? Halshen shi yayi da'a, zuciyar shi ta yi da'a. In ya ce gaɓoɓin jiki na nihin mu yi aiki, abinda na gama bayani kenan. Sannan halshe ya furta, sannan zuciya ta ƙudurci wannan abu. Ban san mun fahimta ba. Haka Imamu Qatada sai yake cewa shi kuma ma'anar wannan aya da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa inna dina inda Allahil Islam, sai ya ce ai shahadata Allah ilaha illallah, ka shaida ba wani abun bautawa da gaskiya sai Allah. Sai ya ce wal iqrar bima jaa bihi min indillah, sannan ka yarda ka yi ikirarin cewa ka yi imani da duk abin da ya zo daga wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ya ce wa huwa dinullahi allazi shara'a li nafsihi, shine addinin da Allah subhanahu wa ta'ala ya shar'anta ma kanshi, kamar ya shar'anta ma wannan al'ummar su yi imani da shi. Ta hanyar wannan addini ne sai ya ce wa ba'atha bihi rasula, sai ya aiko ma wannan addini manzo. Wane manzan? Shine annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To in kuka diba duka za ku ga maganganun malaman tafsiri kan wannan ayi, shine duk wani al-islam suna ba bayanin musulunci ya kumshi wannan ayyukan ne guda uku. Muna fahimta? To haka bayan wannan aya akwai wata aya wadda Allah subhanahu wataala yake cewa wa man yabtaghi ghayra al-islam dina falan yuqbal minhu. Ko duk wanda ya riki wani addini wanda ba musulunci ba, to sam Allah ba zai karɓa daga gare shi ba. Me ya sakamakon shi? Allah ya ce huwa fil akhirati min al khasirin, yana daga cikin asararru taɓaɓɓu wanda ba su da rabo a ranar lahira. Muna fahimta? Duk wanda ya riki wani addini wanda ba musulmi, wanda yake bauta wanda ba musulunci ba, saboda yasa abin da yasa muka kawo nawaqidul islam in dan kaka ce to ai da bayanin ma, tunda dai Allah ya ce shi addinin da ya yarda da shi shine musulunci. To kai a nan baka je inda aka ce Kirista da Bayahude da wani wanda ke dan bori ko dan tsubba da sauransu ba ga makomarsu. To kun ga sai Allah subhanahu wataala yake cewa wa man yabtaghi ghayra al-islam dina, kun ga duk wanda ya riki wani addini wanda ba musulunci ba, sai ya ce ai min dinillahi bi ghairi islam allazi irtadahu Allahu li ibadihi, shine addinin da Allah subhanahu wataala ya yarda bayan shi su yi. To sai mutum ya karkata ya sauka daga saman kan wannan addinin, sai ya ce to babu shakka zai yi rayuwa wadda take mai kunci a nan gidan duniya, sannan kuma babban tashi hankali ya jira shi lokacin da ya zo mutuwa. Shi yasa za mu zo mu ji wasu ayoyi wanda suke bayanin duk wanda Bai yi imani da Allah ba, in ya zo mutuwa Allah yana aiko mala'iku su rinƙa jibgar shi, ko ba haka nan ba? Ta ina ya ce suna bugun bayan shi ko wani ɓangare na jikin shi, haka aya ta ce za mu zawa gare ta. To kaka ga wani kuma wanda ba musulmin ba ko ɗan bori ne ma ya zo ya mutu salim alim, ka ce to wannan abin ya yake. Gashi Allah subhanahu wataala ya ce za a dankara musu kashi, za a musu kaza, za a musu kaza, amma kai dai wuri gaban ka wannan ya mutu kuma baka ga wani abu da ya same shi ba. To kun ga wanda ya riƙi wani addini wanda shi ma ba musulunci ba, wannan aya ta nuna Allah subhanahu wataala ba zai karɓi addinin shi ba. To sai wata aya wadda take hatta su Yahudawa sun ce ma wani daga cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam irin su Umar cewa lallai wannan aya ta ku da a ce mu ne aka sabkan ma da ita, ta cikin suratul Ma'ida ko, da a ce mu ne aka sabkan ma da ita, da duk in shekara ta kewaye sai mun yi abin da ake ce ma anniversary. Sai Umar ya ce iko Allah, wannan aya na san inda ta sabka, a gabana ta sabka, kuma na san kan mi take magana, amma tunda addinin mu bai shar'anta mana mu yi wannan anniversary in ba, ba za mu yi ba. Wace aya ce? Al-yawma akmaltu lakum dinakum. Allah ya ce a yau, hadda dat wannan rana, wace rana ce? Wace rana aka sabkar da wannan aya? Fatuhu Makka. Idi? Wani idi? Ah? Aha. Ka gani ko? Na'am. Jazakumullahu khairan. Lokacin da aka sabkar da wannan aya, Allah ya ce al-yawma akmaltu, a yau Allah ya ce na gama cika muku addinin ku, wa atmamtu alaikum ni'imati, na cika ni'imata a gare ku. Menene ni'imar? Sai Allah ya ce wa raditu lakum al-islam dina, addinin da ni Allah ne yarda da shi ku yi shine musulunci. Kaga wannan musuluncin da kake kallo, wallahi ba za ka gane ni'imar shi ba sai in ka je ka ga masu bautar shanu da masu bautar rana, a sai in ka ga wanda ya rata rayuwar shi ga wani ƙato, kai ka gode ma Allah rayuwarka ba ta yi asara irin hakan nan ba. Ka ga wani saboda matsala ma shi ya rasa, shi ƙarshe ma ya ce ba ma wani wanda ya kamata a bauta mai duk duniya, ko ba haka nan ba ne ba? Shi yasa musuluncin wannan baka ji manzo Allah da kanshi ba, in mutum ya musulunta ta hannun shi sai ya ce ya gode ma Allah da ya fahimtar da wannan bawan addini ta hannun shi, dan shi kyauta ne, sai Allah ya so sai ya baka. To mu kuma wani kallon da yake addinin na gado ne, shi yasa kaga shi malam Bahaushe in ya gaba gwari yana sallah sai ya rinka mamaki, to shi wannan sabon tuba ne ko? A saboda yana tunanin addinin na Hausawa ne. Shi yasa wani ƙato nan da ya ce ya ƙoshi ya hito tudun faila ya ce shi ne ma annabin naku. Ko aya ake waƙa, wane ne suke waƙa ake cewa farin cikinsa Allah ya aiko musu Bahaushe. To tunda Allah ya aiko Bahaushe da haka su hisabin su ma da Hausa za a yi. To ƴan uwa, kun ji kaɗan daga cikin ayoyi wanda suke nuna cewa lallai Allah subhanahu wa ta'ala ba zai karɓi wani addini ba wanda ba musulunci ba. Duk addinin da mutum yake in dai ba musulunci ba ne ba, to Allah ba zai karɓa gare shi ba. Haka akwai hadisai wanda annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake bayani, na daga cikin shi hadisin da nace muku hadisin Abu Huraira, Allah subhanahu wataala ya ƙara mishi yarda. Manzo Allah ya ce wallazi nafsi Muhammadin biyadihi, ina rantsuwa da wanda ran annabi Muhammad yake hannun shi, shine wa? Kaga wannan aya ma tana tabbatar da cewa wannan hadisi yana tabbatar da cewa manzo Allah sallallahu zai mutu ko? Saboda an ce duk mai rai zai mutu, to gashi da kanshi yake cewa wallazi nafsu Muhammadin biyadihi, yana rantsuwa da wanda ran annan Muhammad sallallahu yake hannun shi. Sai manzo Allah ya ce la yasma'u bi ahadun min hadhihi al-umma, ba wani daga cikin wannan al'umma da zai ji na. Manzo Allah ya ce yahudiyun, ba yahude ne, wala nasraniyun, haka ko nasara ne. Manzo Allah ya ce thumma yamutu, sannan yayi imani, walam yu'min billadhi ursiltu bihi, ya mutu bai yi imani da abin da aka aiko ni da shi ba. Yace illa kana min ashabin nari, manzo Allah ya ce face ya zama dan wuta. Naji wani Zan yi aiki da lafazin Mala Albani, wani sakarai da yake cewa wai ya ji an Mala Albani ya zo wa'azi yana zana wasu ya ce suna wuta, ya ce to ji wannan abu ha ko haka ya ce to shi. To yanzu wannan hadisin ya ce ba wani Bayahude ko Nasara, kai duka ma wannan al'umma wanda saƙon manzo Allah zai iso mishi yake imani, manzo Allah ya ce face in ya mutu ya shiga wutar jahannama. To ai kaga in ka zo za ka gayi da ƙarhin murya, duk wani wanda ka san ya mutu wanda ba kan musulunci ba, wallahi kawai yana wuta. Za mu jina daga cikin abin da ke warware musulunci mutum ko kai shakka kahuri in ya mutu wuta zaya. Ka a mu yanzu na wurin ai sai ka jima kana wa'azi kafin a gane, ya ma za a gane ce wuta ho malam. Kawai kallon da yake gaskiya yadda wanan ne yake yawan kyauta, yadda suke taimakon mutane, bai kamata ba a ce su mutu su tai wuta, ko ba haka nan ba ne ba? A shi yasa ma sai ka ji na ce ai malai yanzu kiristocin sun yi kirki. Ko to ba kirkin su ba, duk abin da suka yi haka Allah ya ce wa qadimna ila ma amilu min amalin faja Allahu haba'an mansura. Imam Muslim ya kawo wannan hadisi a cikin Kitabul Iman. Kalli sabida muhimmancin wannan ya kawo shi a cikin Kitabul Iman, cewa ba wani wanda zai ji saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shi yasa ko halka da kwanan da kuke, musamman wanda suke kiran su musulmai ne yanzu, irin kama abin da sai dai yawo ta yi na kwanan nan ko ai kowa ya ji shi ko, na cewa suna son su cire, ba su yarda ba a hukunta duk wani wanda ya zagi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko ya ci mutuncin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko a to kaga shi yasa zaka ji malamai suna bayani suka ce to sai dai kam in saƙon bai zo kunnuwansu ba. Dan yana daga cikin wurin da Sheikh Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi alaihi ke cewa wurin da ya halitta a ɗauki doka da hannu. Kun san musulunci bai yarda a ɗauki doka a hannu ba ko? Da abin da za sai ce a je wurin shugabanni, a je wurin hukuma. To amma taɓa manzon Allah shi nan doka a hannu an ba kowa. Ya kawo hadisai wanda suke nuna haka, na daga cikin su hadisin bai wannan ko wanda ya ce Rasulullah ina da baiwa, na ji tana zagin ka, na muta magana bata ji ba, da ta ƙara ni kuma na kashe ta. Manzo Allah ya ce kai daidai, ka kashe banza, jininta ya tafi a banza. Haka su wani daga cikin magabata da ya ɓatanci wani annan Muhammad sallam ko haka mawaƙi ce ina suka abin asharaf da suka yi ɓatanci sai karfa a kunnen wasu cikin salaf, ya ce a cikin dare suka yi ɗaraf suka haura suka ga babu su. Ya ce ko da suka taɓa manzala a cikin dare su ma suka yi sando, suka yi ɗaraf, suka dira gidansu suka kashe su. Wanda ka karanta za ka ga hatta kare da aka taɓa manzala sallallahu alaihi wasallam, wani yake cin mutuncin manzo Allah, kare na ɗar makaran ya rinka hisga yana zabura, suke ce mishi ya bari. Da ya ci gaba karen ya kunce ya je ya gama da shi. Allah bai yarda a ci mutuncin manzon shi ba, saboda cin mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cin mutuncin addini ne. Kai ba wai manzon Allah ba, hatta kai yanzu da ake kallon dan Ustaz Ustaz, ko ba haka nan ba ne ba? Daga an ganka kai wani abu yanzu kai kana wakilta addini, sai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ustaz, ko ba haka ba? A'a, saboda yanzu kai ana kallon ma kai ne musuluncin baki ɗaya, saboda jahilcin mutane sun kasa gane kai ma mutum ne, kana daidai kana kuskure. Duk abin da ka sani na duniya ko da ya halitta in kai Ustaz ne sai a yi ƙoƙarin haramta mashi, saboda ana kallon ku ba jin daɗi a duniya, saboda jahilcin mutane. Shi yasa kaga mata ba su san alman mutum wanda yake Ustaz. Eh, sai wanda suka yi karatu suka gane wa ake ce ma Ustaz. Lahiya ba ke sa Ustaz ta ce ina ba haza halalun haza haramun, kullun gidan sha wannan halaka ne wannan haram ne. Ita kuma ta yi sabarta ta yi ta wata yawa aini ta yi ta so 17, ba haka nan ba. Duk inda ta ce tana da biki ka kai ta, abin da take buƙata kenan. Duk wani sharholiya ya zama na tana gaba. To shi kuma gidan Ustaz ba a yin wannan. To kun dai ga muhallin shahid shine manzo Allah ya ce ba wani wanda zai ji wannan saƙon nashi bai imani ba face sai ya shiga wutar jahannama. Allah subhanahu wataala ya tsare mu. Saboda ba mu hara karatun da wuri ba, za mu dan ketara dan mu kai kan bayanin da muke samu yi na abin da ke warware musulunci, saboda diya sun jahilce shi ko.
Haka akwai hadisin Bukhari wanda annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba, ya ce dukkan al'ummata za su shiga aljanna sai wanda yaki. Qila, sai sahabbai suka ce wa man ya aba ya rasulullah, wai wane ne zai ki shiga aljanna? Sai manzo Allah ya ce qala man ata'ani dakhala aljanna. Kaga duk wanda ya muni da'a hakika zai shiga aljanna, zai shiga aljanna. Wa man asani faqad aba, haka wanda ya saba min shi kuma zai shiga wuta ko? To kalla, eske wanda yake cin mutuncin manzo Allah sallallahu alaihi yana yi mishi da'a. A shi yasa ko kaga sahabbai moci kaɗan sai su ce sun ba da rayuwarsu fansa da ta uwayensu da ta ubanninsu ga manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shine haka wannan mawaƙin yake cewa, wani waƙa dai wanda yake cewa kowa ya taɓa annabi hukuncin shi a gama da shi. Sai ya ce to shi ga saƙon shi aje a shelanta shi akan tudu, in dai kan kare mutuncin annabi ne, da shi da mamashi da baban shi duka sun ba da ransu. Mun gane? To mu kuma yanzu saboda tsaban munahici da ke cikin zuciyoyinmu, mushe ne zai ma na filo ya rinka nuna ma duk abin da kake ji, duk abin da baka ji baka gani babu shi. Saboda munahici wai haka fara tunanin to wannan abu haka ne ko ba haka nan ba ne ba. Haka zo ka buɗe dai ba a fada, kowa ya rinka tsomo bakin shi, ko ba haka nan ba ne ba. Wannan yana daga cikin abin da zai kafurta kafa, shine mi istihza'i, izgilanci da addinin Allah subhanahu wataala. Muna fahimta? Kun ga sai manzo Allah ya ce dukkan al'umma za su shiga aljanna sai wanda bai so ba. Aka ce wane ne kuma ba zai san shiga aljanna? Sai manzo Allah ya ce ai sai wanda ya mai da'a shine zai shiga aljanna, amma duk wanda ya saba mishi kuma babu shi babu shiga aljanna. To aljannan nan ba ta baban wani bace, ba ta Mamman wani bace ba, balle mutum yana saba manzo Allah sallam a ce kuma yana aljanna ko zai shiga aljanna. Kwarai da gaske. Idan ka sa aljanna nan mutane kallon da suke kai wani abu ne wanda ake tiraji, in sunanka ya haɗo sai ka shiga. To ai shi yasa kaga babu wani aiki da muke na nema aljanna sai kwana. Koko ko program in ka ce malam meye tsarin da kai ma rayuwarka kafin Allah ya amshe ta, zaka ga babu musulunci ciki. Koko tsakani da Allah nan wa ke tunanin nan cikin mu ya zama malami yana karantarwa? Ai sai yan kaɗan. Sai malam kai dai ka bari wannan karatun ma da muka sa kanmu mu ida mu ga abin da Allah zai, ko ba haka nan ba? Yanzu idan ida na samu wata ai kwantara na dan gina gida na sai wata ƴan mota haka nan na ya armi, ai shikenan sai mu jira kuma sai abin da Allah ya, ko ba haka nan ba? Shine mi ya jira mutuwa. Ba wani addini a cikin tsarinmu. To anya ko muna sa aljannan nan? Manzo Allah ya ce haja Allah tana da tsada, tana da wahalar samu, ita ce aljanna wannan. Sai dai mu ta da Allah ya ba mu aljanna, amma ka kalla yadda magabata su suka sadaukar da lokutan su da rayuwarsu don su samu aljanna. Ko mu yanzu lokacin sauraron karatu ma ba mu da na Allah ya ce annabi ya ce. Za ka karanta, akwai littafi mai suna na waƙar Islam, haka akwai sharhin shi. In ka ga abubuwan da ke warware musulunci za ka yi mamaki, za ka ga wasu anya ko musulman ne. Shi yasa da na zo ka wannan gaba sai na ce ya kamata mu ƙetara mu tai kan abubuwan da ke warware wannan musulunci. To yan uwa, yana daga cikin da'a ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shine ka liƙe ido kan duk abin da ya zo da shi, ka yarda, ka yi imani kuma ka aikata wanda kake da iko. Muna fahimta ko? Wanda aka ce manzo Allah ya hana kuma ka yi ƙoƙari kaga ka ƙaurace ma wannan abubuwa. Muna fahimta? Shine zai sa mutum ya samu aljanna. Amma duk wani wanda yake ba musulmi ba ne ba, aljanna ta yi gabas shi ya yi yamma. Muna fahimta ko? Musamman wanda saƙon manzo Allah ya ji musu. To akwai wanda na taɓa baku labari wanda ake ce ma ahlul mi fatara, wanda su saƙon musulunci bai je musu ba. Ya za a yi da su? Su ba su ma taɓa jin ana cewa ga wani manzo ya zo annan Muhammad sallama ana bayanin musulunci. Ba su taɓa jin su ba, ba su taɓa, saƙon bai je musu ba, kuma haka za su mutuwa. Ya za a yi da su?
A aljanna za su ko wuta? Za mu gani wake da aljanna da wuta ya raba mu gani. Ko ka sai yanzu wani ya ce wuta za su, in kuma shi mai tasai ne ya ce aljanna za su, tunda tashi ce. To wannan mu tashi mu dage da isar da saƙon wannan da Allah subhanahu wata'ala ya aiko manzon shi, shine mi? Shine wannan musulunci. Mu shiga lungu da saƙo dangance da duk wata dama da Allah ya ba mu, mu ga muna kiran mutane kan wannan addini, musamman ga yadda kuke matasa masu jini a jika, kuna da dama. Kai da yanzu kama yi wannan karatu wanda babu lada balle mai lada. A wani ya ce ba lada duk daren nan da ake biya. To in akwai ta gaya mun miji nawa ne ake ba mutum. A sai dai zamana in kana karatun ne da manufa na Allah ya baka dama ka taimaki addininka, ka taimaki danginka. Amma in kai karatunka kawai na neman shinkafa kake, to ai dama ga abin da kake nema ko ga abin da kake so ka sami yarda ta ita ce shinkafa. To in ka sami yardar shinkafa ai shikenan ko baka da wani sakamako da zaka samu wurin Allah subhanahu wataala. Duk wanda yake ba musulmi ba, in sun yi ayyuka na alkhairi, sun yi sadaka, sun taimaki mutane, sun yi kaza, sun yi kaza, mi Allah zai musu ranar lahira? A wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura. Allah ya ce za mu halarto da ayyukansu, suna kallo ga irin sakamakon da ya kamata su samu na lada, amma tun da ba su yi imani ba, Allah ya ce sai mu sheƙe ayyukan, ƙura ta ɗauke, Allah bai buƙata. Abdullahi bin Umar da ya samu labarin wasu mutane da ake ce maƙadariya, sai aka zo aka tambaye shi, ga wasu mutane sun zo yankinmu suna cewa ha Allah ma bai san me za a yi gobe ba, sai abin ya faru, suna kore ma Allah subhanahu wa ta'ala wannan abu. Sai Abdullahi bin Umar ya ce ashe a ce babu ni babu su, kuma su ma babu su babu ni. Ya ce ina rantsuwa da Allah da ya aiko manzo Allah da gaskiya, da ɗayansu zai ciyar da dukiya kamar dutsen Uhudu ko sama da shi, bai kai dukiyar da rabin tahin hannu da wani sahabi zai ciyarwa ba. Mun gane? Yanzu ba akwai proje-proje ba da suke ta taimaka ma mutane, wahalar banza ake yi. Duk wanda ya kawo muku shinkafa ku ci, kuma in ya mutu ku ce Allah ƙara nauyin ƙasa, tunda bai yi imani da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallam ba. Kaskanci ne ma yasa muke nema muke amsar taimakon su, ko ba haka nan ba ne ba? Ai kaskanci ne. Muna da masu kuɗi amma wanda kuɗin su ba su yi mana rana mahi yawancin su. Eh, kuɗin su na su yi ta gina ƙaton benaye ne da kaza da kaza, amma magana abin da ya shahi addini fa zaka ga babu ruwan su da wannan. Kuma mu ma da muke tasawa babu addini cikin program ɗin. Sai an sallame sallah, ladan ya ce to jama'a ga asusun masallaci nan, kuma shi ladan ya kwaso nashi kuɗi ya sa aljihu. To kai ladan ya lada kiran sallah kawai ta ishe ka, ba kai na wannan ya ce ga ladan sallah ga ladan sadaka. A misali ne wai nake, ko limai ya ce, ko kaji malami ya wa'azi ya ce ana neman taimako, amma shi ya kakkaɓe rigar shi ya ƙara gaba. Daga an zo addini zaka ga sai a hankali. Amma yau ko kuɗi muke ba 'yan matanmu ko? A ai sun sha bamban ko? A wani ma yana haba, kuma kamar ni yanzu in tura mata dai son kai ma haba silte fule abokina. Zai haƙura da yin ya tura mata san kisa, amma ga asusuna an ce ana neman taimako a sai tabarma saboda in ya zo ya sujada cikin aminci, ya sa ƙarago saboda shi ɗan iska ne. Kuma ya haita yana ɗaga kafaɗa sun taimaki addinin Allah. Ko ba haka nan ba? Har in ya zo sahu aka ki matsa mai rinka tana da ƙaragon da ya sa cikin asusu. To duka in suka yi kaga su Allah bai amsa, saboda mi? Sharaɗin karɓa aikinka shine ka zama musulmi. Sharaɗin Allah ya karɓa aikinka ka zama kana musulmi. To a gulguje sai mu ƙetara kan abubuwa wanda na ce su ne nake son mu yi bayanin kansa, abubuwan da suke warware musulunci. Na farko shine mi? A shirk, shirka. Mun yi bayani me ake ce ma shirka ko? Shine mutum ya bauta ma wani ko ya kira wani wanda ba Allah subhanahu wa ta'ala ba. A? Ko ya nemi kariya ta wani wanda ba Allah subhanahu wa ta'ala ba. Shirka. Muna fahimta? Kamar yanzu irin 'yan bori, kaga ɗan bori yana neman Taimakon wani wanda ba Allah ba, ko ba haka nan ba ne ba? Haka wanda yake ɗaukar laya yana neman taimakon wani wanda ba Allah ba. Muna fahimta ko? Haka wanda zai kawo me ake cewa zai yanzu kamar yanzu misali sai a ce manzo Allah sallallahu ya ce ka aske gemu, sai wani ya ce ka tayi aske gemun ka, ko budurwarka ta ce haba ta yi aske bebe, kana dan jan in ka fi sabilillahi ɗan a bata ka tun yanzu, ka bari in ka tsuwa ka aje gemi, ko ba haka nan ba? Ai ka bauta mutane yanzu, ya ci karo da abin da Allah subhanahu wataala ya yi umarni da shi. To babban laifi na farko shine shirka. Shine Allah ya ce bai yahe ma duk wanda ya mutu yana yin shi, kuma mutuwan nan baka san yaushe ne ba. To muna alhamdulillah zaka ga wanda ya yaɗu cikin mu shine neman taimakon wani wanda ba Allah ba. Shirka ne ƙarara. Hatta irin lafazin da mutanen mu suke aiki da shi, a ce ba ni dan Allah dan annabi, ko ba haka nan ba ne? Ko a yi sadaka a ce Allah ya kai gaban annabi, mun gane? Ko a ce dan darajar manza Allah, Allah ji kammala Albani ya ce cika bakinka na banza arni, subhanallah. Ko yanzu in kai wannan ai za a ce baka ma san darajar manza Allah ba, ko ba haka nan ba ne ba? Amma kullun cikin sallah kana iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, dan Allah da annabi. Yanzu ma wasu sun kai suna kallon su haɗa ka da annabi, ai yayi su haɗa ka da Allah, ko ba haka nan ba? Sai ka je ya ƙetare Allah ya zo dan su wani dan san dan dar shi yana kallon yanzu manzo Allah har ma ya wuce Allah daraja. To yanzu da ka yi sadaka dan manzo Allah ka yi gaban zafa, baka da lada. Wa ake bauta ma? To sadaka mice ce? Ibada. Da za ka ɗaga hannu ka ce manzo Allah ba ni kaza, ka zama arne mushriki. Kwarai da gaske wani zai ce to irin kaga mutum ya je ake haji ya zo kabarin manzo Allah, ya rasulullah kaza, ya kuɗi, ya ko ba haka nan mutanen mu suke ba? Wannan mushriki ne ho yanzu, shi yanzu ya ma hita daga musuluncin baki ɗaya, ana neman ya dawo ta kalmar shahada ya shigo musuluncin, ba wai ma aikin hajin da ya ba Allah ya karɓa. Ladan ko baka gane ba? To in ba a yi ma manzo Allah haka ba, ina zuwa ga wani koko wani Shehu, a zo kabarin Shehu. Shi yasa malam Guruntun ya ce yanzu ba kaga ga shehin nan ba a daren shi ya ce petrol in yayi tsada. Aka ce wai a je kabarin Shehu a roƙe shi, a roƙi Shehu essence ya ɗan yi sauƙi. Shine malam ya ce ai wallahi in ma Shehu ko Shehu kenan wallahi haka zai sha wannan man, babu yadda za yi shi. Ko ba haka nan ba ne ba? To duka wannan abubuwa ne wanda suke sanyo manzo Allah ciki, sai ya ba su dama su sanyo wasu wanda ba shi ba. Mutum ya ɗaga hannu ya roƙi manzo Allah. Allah ya ce inna arsalna ilaikum rasulan shahidan alaikum kama arsalna fa asa. To ka gani sai Allah ya ce mi fa akhaznahu akhzan wabila. Shi manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam da kanshi, in kana son ka garan shi ya ɓace kamar yadda muka yi bayani, to ka ɗauki haƙƙin Allah ka bashi. Yanzu irin wannan lafazin ai yayi nisa cikin mu, ko ba haka nan ba? A ce ma manzo Allah wani hoddi yawan mu wallahi muna kallon darajar manzo Allah ta hita Allah, musamman wanda suke yan bid'a masu wuce gona da iri kan manzo Allah. Manzo Allah da kanshi yayi kashe ni, kar ku kururuta ni irin yadda kiristoci suka yi, ko ba haka nan ba? To amma yanzu in ka zo kana nan bayanin sai a ɗauke ka kai maƙiyin manzo Allah ma ne sallallahu alaihi wasallam. Ka ji wai ba a cewa da Allah da annabi. Wani ko sallah yake sallamewa, yana sallamewa sai ka ga ya shiga wani salati. Wa ya ce ma kai ma annabi salati? Ka ji an zo ana tada iqama ana ashhadu an la ilaha illa, ka ji ya ce wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Wa ya sa ka sallallahu alaihi wasallam? Ladan ya aida kiran sallah, la ilaha, sai ka ce la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi. Ko ba haka nan ba ne ba? Duka wannan ba daidai ba ne ba, musulunci bai karantar da su ba. Yau ka zo ka kalla daga ka ce in kana bayanin Allah zaka ga wasu daga cikin mutane wanda suka jahilci ma waye Allah, wasu wani ma gyangyaɗi yake, amma daga ka ce manza Allah sallallahu alaihi wasallam kaza, sai ka ga mutum sai ma irin bid'an nan ka ga ya gyara zama, na'am Allahu akbar, ko ba haka nan ba ne ba? To shi kuma bai san an tabo ga kwata-kwatan ba, ko ba haka nan ba ne ba? Daraja Allah fa ta kai ba a haɗa shi da kowa. Ai ranar mala ya muna karatu kan san Allah, ko ba haka nan ba ne? Da kuma hanyoyin da mutum zai samu zama duka manzo Allah sallama ana ba shi daraja ne a matsayin shi na bawan Allah manzo Allah. Wannan karatu ne wanda gaskiya zai ba zaka ji Babu daɗi irin yadda mu muka taso, ko ba haka nan ba ne? Saboda komai zaka ji ana nuna mana darajar manzo Allah ta hi daraja Allah. Ban san in kun gane ba. A kana je a yi shiru. Sai nau'in shirka na gaba shine mi? Ka sa wani ya shiga tsakaninka da Allah. Abubuwan da ke warware musulunci bayan shirka, to sai ka sa wani ya shiga tsakaninka da Allah. Kamar labarin da Shehu Musa Alƙahira ya ba da a cikin Télé Sahel. Ko ya ce, ka ji ha, ina tambayan wallattijo, to wayya aka yi a lokacin ku? Ya ce malam, a lokacin wa isa ya to ya ce ba daidai suke ba. Ni nan Télé Sahel aka yi shi, kuma ba wani ɓata lokaci ba ne ba ha. Labarin Shehu ɗan Nasiru ko? Malam Gudumta ya ce, to wannan da in ma shaiɗan ne, ai ya gaya mai gaskiya. Wai cikin ruwa suke tahiya. Sai Shehun ɗan Nasiru ya ce, in na kira Allah, kai kuma ka ce ya Shehu ɗan Nasiru. Ya ce ana nan suna tahiya sai shi ɗaya lallaɓo ce, to shi yana kira Allah, kai ma kira Allah yadda ya kira Allah, ai kai ma bawa Allah ne. Kawai ko da Shehu ya ce ya Allah, shi ma sai ya ce Allah, sai ya nice cikin ruwa. Sai gudunta ya ce, to ai dai ka san in ma shaiɗan ne nan gaskiya gaya mishi ko? Ai ku lura irin darajar da ake ba malumai, musamman ɓangaren 'yan bid'a, ta wuce gona da iri. Wani ma yana kallon ganin Shehu kawai kara bauta. To in ba haka nan ba, ta za a yi ƙato mai kashi cikin wando ya zo ya ce 'yan nan ɓangaren diya ya yi muku? Ka zo ka duka wani ƙato ya ta taɓa ma kai, babu gaira akwai ƙyaya ga hannun shi ta shiga. Ko ba haka nan ba ne? Yanzu ya kai har mata suke shafa kanin mutane. Shi yasa wani ya zo ya ce ai addinin musulunci ya musu ƙaƙa, ya musu shari. Me sharin? Sai ya ce a'a, ai addinin ku ya ce muna ɗaukar uwayen gidanmu kamar abin bautanmu. Sai ce to, manzo Allah ya ce to tsaya, shin wai su wa'annan Allah bai halitta wani abu su haramta muku? Ce ƙwarai. Ya ce to ai wannan shine bautai. Muna fahimta? To kakka yarda wani ya shiga tsakaninka da Allah. Kai ma bawa Allah ne. Addu'a yau malam Allah ai ba naka ba ne ba, ko ba zai iya yiwa ma Allah ya ji addu'a ta ma bai ji taka ba. Allah ya ce kan wanda ya kuskura ya shiga tsakanina da bawana. Matakar mutumin nan ba mushriki ba ne ba. To mu kuma yanzu jahilcin mu da addini sai yasa kawai muna kallon shi, yasa kaga can da ko addu'a ba a cika yi ba, ko ba haka nan ba ne? Sai dai duk matsalar ka ka zo ka ba malam ya siyo kaji ya ci ya ma addu'a, kai ka je gida ka yi ta kwana ko tunda dolo ne kai. To in ba dolo ba kai wani shi ka rasa ma anya wani ba shi yake ba, ya hi ƙarhi shi ya roƙi Allah ba ma. Wa ya gaya ma Allah bai jin kiranka? Allah ya ce ka ce duk wanda ya kira ni ina jin kiran shi za a amsa mishi, matuƙar ba mushriki ba ne ba shi. Kenan kakka yarda sai a ce wai sai ta hanyar wani ne, kamar irin yadda 'yan ɗariƙa suke bi, ko irin yadda suke yaudarar mutane da cewa wai hatta Shehu ma wai kusancin shi da manzan Allah ne yasa ya samu wannan daraja, kuma ƙarya ce. Shehu mutum ne ko ba mutum ba ne ba? Mutum ne. A to ashe ka in ma ƙaddara ya samu daraja, ƙaddara ya samu, to kai ma ka dage ka samu taka koko dan mi sai na shi ta hannun waye bi? A ta hannun waye bi ya samu wannan daraja? A ban ji ba. Ta hannuwa? Ta hannun Allah. To yanzu mu yi taslimul jadali, musallama ta hannun shi ya samu. To kai me yasa baka nema ka samu ta nan? A sai ka ce sai ka biyo ta hannun shi. Koko kuna gane me nake ne? Duk wani wanda yake ma wai an taɓa malam da wani katon carbi wai ta yi ka gani katon banza, mi za ni gani? Ka je ka kwanta saman gado ka yi ta tusa ka ce na gani, ba abin da za ni gani. Kakka yarda wani ya ma barazana a rayuwarka na cewa wai shi yanzu yana da wani iko a kanka kamar yadda Allah yake da wannan ikon kanka. A'a. Kai wannan kamar ba a gane abin da ake yi. To ka san zuciyoyin namu ne duk biris yayi yawa. Kalla balarana ala qulubihim ne. Ko ba haka nan ba ne? Wani bai gane ba, wani na kallon yanzu dole samun yarda Allah sai ka bi Ta wani ƙaton shehi. Shi yasa da suka gano wawaye ne ku, sai su sa ku yi ta musu hidima. Kai wai ka je kabari ka rinka talla kuɗi, to ba ma ke ɗauke kuɗin shi mataccen. To wai yanzu ma wanda yake buƙatar taimako shi da ya mutu, to ina kai ina haɗa kanka da a ce wannan da ya mutu yanzu ka kaddara eh lallai in Shehu ya ba Allah ya samu daraja ko, to yanzu yana ina? Ya mutu ko? To yanzu wanda ya mutu zaka neman wani abu ta wurin shi, shi ho yanzu buƙata yake wurin ka kamar addu'a. Shi yasa ai malam ku yi haƙuri, mutanen ɗariƙa sun cuci Shehu da wahala ka ji sun ce Allah ji ƙan Shehu, ko kun taɓa ji? Kai wallahi in kai nan za a ce ka yi sabo, Shehu Allah ji ƙan shi, ko ba haka nan ka taɓa ji tun da kake? A amma wallahi za ka ga ahalus sunna duk sahabi ma aka ambata sai an ce da Allah ta tabbata a gare shi. Yau da 'yan ɗariƙa ne gabana ina bayanin falalar Shehu wani sai ya mun liƙe. Tabbas ka lura ana ba da labarin Shehu yadda suke jin tsumin suna tashi, ko ba haka nan ba ne ba? To mu kuma duk wani malami da za a ambata sai an ce Allah ya ji kanshi mai rahama, ko ba haka nan ba? Duk aikin da darajar da suka samu ya kai darajar irin su Imam Malik su Imam Shafi'i, amma dai an ce Imam Shafi'i sai a ce mi rahmatullahi alaihi, a ce Shehu a ce Allah ji kanshi, za a ce malam anya ba ka ta uba shehun kuma Allah ya ji kanshi, to ban gane ba, Allah mai azaba. Koko kuna sauraron wa'azinsu, kun taɓa jin an zo wa'azi an ce Shehu Allah ya mai rahama? A sai dai masu wuce gona da iri masu ce wayar da Allah ta tabbata a gare shi, yanzu rahama yake roƙo ta ko roƙa mishi. To misali yanzu wanda ya mutu yana roƙon ka roƙan mai Allah ya mai rahama, sai a ce kuma sai ka bi ta kusan shi ka samu wani abu, ka sami yarda wanda yake shi rayayye ne bai mutuwa. A to Allah ya kyauta, na dai ga abin MP MP. Sai abu na uku shine mi ƙin yarda da kahurcin kahuri. Mun gane Allah ya ce laqad kafara allazina qalu inna Allaha salisu salasa ko? To yanzu wa kira su da kahurai? Allah. To sai ka ce ku yan uwanku ne ko? A ko ba ku gane ba? Ina ji ba a gane ba. Ka yanzu manzo Allah sallam ya ce man alaqa tamimatan ko faqad mi faqad ashraka, duk wanda ya rata laya yayi shirka. To yanzu sai kaga wani grandfather ɗinka da wani kiri kato, to yanzu sai ka rinka cewa ai suke ko hadisin nan malam, ni akwai wani magaji na da sani da katuwa na gan shi da me ake cewa abin nan damara, mushriki ne kawai, ko uwa guda uba guda kuke. In kuma kana shakka da shirka shi to insha Allah kai ne mushriki. Shi yasa da malam ya zo yana bayani irin arnan nan da suke wuta, kiristoci wanda saƙon manzon Allah ya zo musu ba su yi imani ba, sai ya fara zana sunayen sai ya ce suna wuta, ya ce kuma in kai baka yarda suna wuta ba kai zaka shiga wuta. Wannan yana daga cikin abin da ke warware musulunci, ka ce baka yarda da kahurcin kahuri ba. Dole sai ka yarda dan bori kahuri ne, kirista kahuri ne, bayahude kahuri ne, dan tsuba kahuri ne. Muna fahimta? Wanda ya yarda abota ma manzo Allah kahuri ne, wanda ya yarda manzo Allah yana rayawa yana kashewa kahuri ne. Sai ka yarda, in kuma baka yarda da kahurcin shi ba kai ma musuluncin ka ya warware. Saboda mi? Ka ƙaryata wasu ayoyi ne na Alƙur'ani. Shi yasa Allah ya ce kan mu kuskura, ya ayyuhal ladina amanu la tattakhizu aduwwi wa aduwakum awliya. Tsakaninka da kirista ko bayahude ko dan bori ko mushriki, abin da ya hada ku kawai shine ka rinka tsantsanin shi, kana kyamar shi, in ba da awa ba za ka yi mishi. Kakka ji ƙaunar shi, soyayyar shi a ranka ta shigo nami. In haka so shi Allah zai tada ka tare da shi. Kai, wani ya ce yau karatun ba haske, ko ba haka nan ba? Wanga shine hasken. Eh, shine hasken ƙwarai da gaske. Dan wannan muguwa aƙida da ake muna talla ta interpret shine wannan saƙon da take so ta isar. Kakka yarda da kahurcin wa'ancan mutanen ha. Kakka yarda da ka to a kiristocin nan ƴan uwanku ne, ƙasa ta haɗa ku, ƴan bori ƴan uwanku ne, ƙasa ta ƴan uwanmu ne, amma wallahi mushrikai ne, kuma ba mu san su, ba mu ƙaunar su.
Kawai abin da ya haɗa mu muna zamana ne babi na larura, ba mu da wata alaƙa da su ta kusa ko ta nesa. In kuma baka yarda ba ko, wallahi zaka mutuwa ne kai ka shiga cikin wutar jahannama ko haɗe tare da su. Shi yasa ka ji a ranka kana kyamar duk wani wanda yake ba musulmi ba ne ba. Ban san ina ba ku kissa wanda ke alman ɗiyan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, in ba na manta ba Zainab. Kadiba ɗiyan manzo Allah yake arme, amma sabida ba da kariya ga addinin shi da yake na uwaye da kakanni, da aka zo ana yaƙi, kun san me ya hito? Ya hito ya yaƙi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sirkin shi, mu kuma yanzu sirkin ka in ya ce ka tai ka aski gemu ko ka sabke wandan ka, sabkewa za ka yi saboda kai maragaici ne, ko ba haka nan ba? Amma ga wanda ya fi kowane sarki duk duniya, manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, amma sarkin shi ya hito ya kashi, shi ma bai ce ba to Allah sirki akwai wasu sirki na cikin wanda zani yaƙa, ya za a yi? Kuma aka kamo sirkin nashi, yana daga cikin kamar an yi hansarsu, ko su yi imani ko kuma a ɗora musu takas su biya a sake su. Wannan ɗiyan manzo Allah ta aiko da sarƙarta tana nema alfarma a sake shi, an sake shi kuma an sake hitawa yaƙin, kuma ya sake hitawa yaƙi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Cikin sahabbai akwai wanda sun yaƙi da uwayensu da kakanninsu kan wannan addinin, to sai su da basan ciwon uwayensu ba ne za su kai da kasan ciwon naka ka ce baka yarda ba da abin da Allah ya gai. Koko baka ga wanda ya ce ma mamma shi ba, Musa abu ya ce mamma in kina da rai dubu sai ta hita gabana, wallahi ba zan barin musulunci ba dan in dawo kawai ki dariya. Ko mu yanzu in kana da aboki kirista ma sai ka ja ce kai gaskiya shi wancan malamin ya cika zahi, ko ba haka ake cewa ba? A sai a ce bai gane ba. To in baka nuna kana son su kana ƙaunar su ba, ai ita soyayya mu a wurin mu ibada ce. Koko ai mun yi bayanin ta ko kun manta? Soyayya ibada ce. To ka so wani wanda ba musulmi ba, ta yaya za ka so shi ko ka ƙaunace shi? Kai da shi kawai Allah kyauta, rana ake jira. Wani ya ce malam ake jira, eh ake jira. Ranar da musulunci zai ɗaukaka a buɗe ƙofar jihadi, ka ce to kamarad koma ce in koma nan, ni da kai ko ni ko kai, ban gane ba. To mu addinin mu kenan. Kai, a tsaida nan wurin. A tsaida nan wurin ko, saboda kana jin yau abin ɗarme yake ta ko'ina. Allah ya sa mu cika da imani. Sai abin da ke warware musulunci shine kai shakka kan cewa wannan addinin ya cika, kan cewa wannan addinin yarjeje ne daga wurin Allah subhanahu wataala. Mun gane? Ya ce to ni addinin nan an ce kaza kuma nan gashi kaza, ka rinka shakka anya wannan addinin ko. Mun gane? Yana daga cikin abin da zai warware ma musuluncinka. Ka je can wani scientific ya wani binciken shi, wataƙila sai da ya sha wiwi ma ta buga shi, a cikin wiwin ya gano wata formula ya haɗa, wataƙila aljannu suka ba shi ita, sai ya zo ya ma demontaran wani abu, ka ce ok, a wiwi sai kwamsa sai kwamsa sai kwamsa ko, to za mu karanta ma hadisi in ka ɗauki nashi. No malam, wannan shine reality. Haka an shiga labo, an shiga in ma ba labo ba, in ƙasa kuka tona kuka shiga wallahi ƙarya kuke, na manzo Allah shine gaskiya. To ai mun rasa wannan imanin, ko ba haka nan ba? Yau za ka samu da yawa. Shi yasa malam ya ce yana da kyau a samu kyakkyawa alaƙa tsakanin 'yan boko da ustazai. Shi yanzu wanda yake ɗan boko ne cikakke, shi yanzu kawai so yake ko ce mai kai akwai Allah, dole sai ka hiddo mai prep wanda za ta nuna mai eh Allah gashi nan ga feyin su kuma ga region in shi, ga can pale in shi, pale presidential in shi. Kun gane? In ka ce mai akwai kadara, so yake sai ka nuna mai kadara a hasko ga kwamfuta ya ganta, ko ba haka nan ba ne? Wane irin formula ne wannan kadara, wane sai ne gare ta? Shi so yake duk abin da ka ce mishi. To shi kuma malam ya ce, shi kuma Ustaz sai ce a haka Allah ya ce, sai ce no ba wai bin yarda ba, to ina ya shi ma Allah Ustaz silta fule ko To ana buƙatar wanda suka yi bokon su zo su haɗa kyakkyawa alaƙa tsakaninsu da wa'ancan. Mun gane, ya yi binciken shi kan iska ko kan ruwa ko kan lahiya, yanzu shi so yake dole ka nuna mai irin binciken nan da aka yi. Kun gane, aka ce to wannan etude ne sai da aka jira damana ta zo, yau ka kawo damanan mana. Koko, tunda sai da ka jira damana ta zo ya ƙaramin ɗan iska ne kai, akwai mai damanar kenan. Sai da aka jira damana ta zo aka samo irin aka sa, sannan aka rinka bin shi sannu sannu daga kwana da ka kawo kamera mu ga yadda yake tsarawa ko. Koko daga kwana kaza sai aka gano kaza ne kaza ne. To shi ma malam irin haka nake son ka mun wannan bayanin. Sai ce a ai baka gane ba ne, mu manzo Allah ya gayi to mun yi imani. Sai ce ni ma haba ban yi imani ba ne, to ina son da yake mun haka. Kun gane? To dole ya kamata ku rinka irin wannan bayanin tsakaninku. Shi yasa zaka ga da yawan su sun ɓace. In mutum yayi boko ya sha boko ya sha boko mai kyau, cikakken bokon, to ai baka iya hira da shi. Wa dan boko na kirki ai sallah jam'i ma bai ƙwarai da gaske. In ku ga ya zo sallah jam'i to kara yake muku wallahi, dan zai ga jam'in nan sai fala fa. In kun ce sai an yi sallah ku bari gidan shi lokacin da ya samu dama yayi. Ba ku yarda ba? Je wani scientific cikin ansayan shari'in ne yana wani bayani, ka ce to oui misali professor, oui Allah subhanahu wa ta'ala a da la sura kaza bar sai kaza, sai ce mai sai sa hita. To alal aqalla tunda dai Allah ka ce a dan girmama ka, koko baka ce babanku ba, a dan girmama ka koya tunda Allah ka ambata. Sai ce muna bayani na gaskiya, reality ce na muke gwada ma mutane. Ko ita wannan fa a sai ce no atan ita amu ida, saboda ya san in ka ɗaga baki mutane za su saurare ka. Mun gane? To mu samu kyakkyawa alaƙa tsakaninmu da su, wanda duka wannan ƙalashin wannan akwai wasu abubuwa da na so in yi bayani. To saboda na ga mu hala karatun da wuri ba ne sai muke tahiya da sauri. Sai na daga cikin abin da ke warware musulunci ka ƙi koyarwar da manzo Allah ya zo da ita. Mun gane? A ce manzo a muhinturwa a ce manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce in mutum ya zo sallah ya yi haka, ka ce an ƙi ba ai. Musuluncin ka ya warware mana. Ka ce an ƙi ba ai. Ko a ce a manzo Allah ya ce kaza daga kaza ne, sai ka ce to mu dai gaskiya a wurin mu malam binciken da muka yi ba haka ba ne ba. To yanzu ya kake so yi in zama irin ka? Za mu ga akwai Hausawa nan, wai aka ce miye Hausawa suke cewa boko? Miye boko da Hausa? Tau. Me ake ce ma boko da Hausa? A? Wanda zai magana amma ya daga hannu, me ake ce ma boko da Hausa? A? A banda kai. Banda kai. Shi kadai ne yasa abin da ake ce ma boko da Hausa. A? Doctor ya. A? A adalawa kun ce kuke da Hausa ko ba kana ga sai juya kanu suke. A me ake ce ma boko da Hausa? Ya me lakwal. A? To, karatun garrama? A. In ka ji an ce boko, malam na gai banza ko kuma ƙarya, to ai banza da ƙarya kusan suna tahiya guda. In an ce banza zai iya zama ƙarya ne ko ba haka nan ba, abu wala amfani. To amma boko sai a ce karatun banza. Shi Bahaushe a wurin shi lakwal ƙarya ce. Shi yasa sai su ce ma wancan Farfesa ba ka gani an dawa baturi ya dawa mai farfesu ya lalace. Su a wurin uwayenmu da kakanninmu an cewa na farfesa to insha Allah mahaukaci kenan cikakke. Wanda shi bai jin kira Baturi ya dawa mai farfesu ya ci. Karatun boko sai su ce mi karatun banza ko karatun ƙarya, saboda mi su can karatun suke kallo babu reality. Ka je a yi ta rubuto ma shafitar ina yake, zo ka yi shi aikace babu, karatun banza kenan. Da haka ɗan shi mai zuwa ta gona ka yi noma, in ka shimka kwashen ka muna gani ya hito, shimka ta hito, a yi noma a samu shinkafa, ko ba haka nan ba? Siyasa za a ce karatun banza, wane na can na karatun banza, ko saboda me ba su kallon shi a hili. Ban san an gane ba, adara an ƙara muku Hausa kyauta. To dole ka yarda da duk abin da manzo Allah ya zo da shi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Muna fahimta ko? Manzo Allah ya ce akwai tambayoyin kabari. In ka ce kai mala'iku za su shiga cikin kabari, ka ce malam kabarin nan da ake dan tonawa haka, ai malam wannan abu ne wanda psychology kaman ma ba zai can can ka tai, in ma psychiatrist zaka tai ya ba ka tai ma wurin mahaukata ba wurin masu hankali ba, ya rage naka. Abinda ake so imani. To yanzu in baka yarda ba da wannan, kai ba musulmi ba ne ba, arne ne. Mun gane? Dole za mu rinka girman maganganu na manzo Allah sallam, kamar wannan aya da muka ja, Allah ya ce ma aiko muku, ma aika ma fir'auna manzo kamar yadda muka aiko muku, ko fir'auna ya saba manzo ko? To sai Allah ya mi, sai Allah ya kama fir'auna, fir'auna ya zama kahuri saboda ya saba mu manzon shi Annabi Musa. To haka kai ma zaka zama kahuri in ka saba mu manzon ka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai a gulguje abu na gaba da ke warware musulunci mutum shine izgili. Allah ya ce afa billahi wa rasulihi wa ayatihi kuntum tastahzi'una. Sai Allah ya ce mila ta'taziru, kaka kawo wani uzuri, kad kafartum, haƙiƙa kun zama kahurai cikakku, ba da imani kun bayan can da kuna masu imani. Aha, wanga wando usas dage ka ƙetare wuta, ko ba haka nan ba? Wannan kanin shi ne shi da Allah bakin ciki, wannan ba zan mai tsada, to uban kai wani ta mai tsada ce koko kamar shi Hausa da zai ganewa. In ya ce ka sa yadin ka tsada dai, uban ka ya bani shi, uban da ya bani shi, wanda ya bani shi, shi ya ce in ya haka dan haka na yi. To izgili da addini, ka wanga gemu kamar na dan bunsuru, ko haka ake cewa ko? To izgili ne da addini wanda zai kai mutum wutar jahannama, ka kahurta tunda kai lalacin ka ya kai ba kai. To me yi kakka mai izgili? An yi ta masahabai irin wannan izgilin. To Allah ya ce duk wanda suke izgili, a yanzu da Allah ne, ayoyin Allah, yanzu da maganganun manzon Allah ne kuke izgili, su ne suke zama muku abin dariya, su ne abin mamaki. To ba ka ku kawo uzuri, kun kahurta bayan can da kuna da imani. To wanga yayi yawa a tsakankaninmu ma, ko ba haka nan ba? Zaka ga musulmi ne dan uwanka yana ma izgili, a ya Ustaz, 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 ko ba haka nan ba? Wai shi yanzu nan gane yake izgili ne yake ma, ko ba? To wannan iskanci na mine ne? Har wani ka assalamu, ko ba haka suke ba? Saboda ya ganka da geme bari ya zo ya ma iskanci. Haka nan ne ko ba haka nan ba ne ba? Ko ya ganka da dagaggen wando, ko ya ganka da asawaki, saboda me? Da abubuwa ne wanda manzo Allah, to shi yanzu bari ya zo ta nan ya ma iskanci. A iskanci ne izgili. To duk mai yin wannan abu ne wanda yake hidda mutum daga cikin musulunci, ka bari. Shi yasa malam guduntum ko ya ce duk wasa da za a ce wane mai geme kaza, wane mai wando kaza, ce a'a, ya ce duk wanda ya keto layin nan ka nuna mishi ya tabo inda ba a taɓawa. Mu ashe geme wurin mu manzon Allah muke bi, manzon Allah ya ce mu ashe gemu. To yanzu mai taba wannan da wa yake? Ko ba haka nan ba ne ba? Manzo Allah ya ce aje gemu, kai ka aje kuma yana ma izgili. Yace ya dage wando, kai ka dage shi yana ma, to da wa yake? To kenan ya tabo wanda ba a tabawa, dan haka ka taka mishi burki. In abin ya ƙi jiwa ne, ban buƙata alaka ta da kai. Kai wani ya ce malam gaba kake so ka hada mu kenan ko? Ai mun ga muku Abdullahi bin Umar shi da ɗan shi Bilal ko? Ɗan shi na cikin shi wa, ɗan shi na cikin shi. Yace manzo Allah ya ce la tamna'u ima Allahi masajida, kakku hana bayin Allah mata in sun nemi izinin ku, sun ce za su tayi a masallaci, in matarka ta ce za ta yi a masallaci kakka hana. Kun san me ya ce? Sai ya ce wallahi sai ma hana su. Yace kai, sai da ya tsine mishi albarka.
Ɗan shi kawai maganar da ya ce za mu hanawa, ya ce Allah ci ne ma albarka, ba so guda ba, ya ce gida guda ba zai ɗaukan mu ni da kai ba, in ce manzo Allah ya ce hita ba ni gida. To kai yanzu ba wani abu da ya haɗa ka da shi, ƙaton banza ƙaton wohi, haka kuka haɗu bai ma ranar komi sai izgili da addininka. To na me? Koko kalli magabata yadda suke da zahi kan an taɓa musu addininsu. To yanzu dan iskanci sai a ce kuma me wannan abun bai san manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kalli ɗan shi na cikin shuha, ɗa wanda ka aihuwa, ka yanka mai rago, ka mai tarbiyya har ya girma, amma kan taɓa manzo Allah to hita ba ni gida. Mu yanzu a yo Obama bai san manzo Allah ba balle ya ɗauki hukunci kan shi. Ka san wane ne malam gurin tumne shi ma ko ya ce ka san wannan a alƙali ya ce Allah ya hore musu manyan manyan barayi a wannan zamanin, ko Allah ya musu baiwa da manya manyan barayi, to kuma ƙari Allah ya muna baiwa wannan zamanin da ɗibga ɗibgan jahilai. Ka samu mutum har yana da doktora ko Farfesa ne, ko yana da lisans, ko yana da Masar, ko har ya je lise ko college, amma wallahi arwalla ma bai iya ba, inna lillahi ma bai iya cewa ba, sai ce inna lillahi. Akwai su ko kuna jin su ko ba ku jin su? Wani subhanallah subhan dalun yake sa wurin nunun inna, bai iya cewa uzu billahi min shaitanir rajim yake cewa. Kuna jin su ko ba ku jin su? A kuma sai ka ga shi yanzu haka kaɓe bas yake, wai ya kai a girmama shi. To yan uwa, abubuwan da suke warware imanin nan suna da yawa. Mutum zai iya ɗauka wannan littafi da muka yi na Maqalul Islam ko kuma sharhin shi. Kenan ina ji za mu karanta sauran a gulguje saboda lokaci. Bayan izgili sai mi? Sihiri, tsahi, bokanci da kuma yarda da shi. Ka yarda da sihiri, mun gane? Ka ce a ai wannan abin bokawa ne ya yi shi. Yarda da wannan kawai kai ma ya sa ka saki layi. Kai manzo Allah cewa yi ka je ma zuwa wurin boka kawai zai sa ka yi ibada ta kwana 40 Allah bai amsa ko? In wa ka yarda ka ƙaryata addinin Allah baki ɗaya. To wannan yana daga ciki a gurguje, shi ma ne yana buƙatar bayani amma za mu wuce shi kawai. Sai abu na gaba shine me? Taimakon kahurai, musamman kahurai wanda kuke ba ku babu su. Muna fahimta? Yanzu sai ka ƙirƙira wani makami wanda in aka halba shi zai iya tada wata al'umma, sai ka je ka ba kahurai su, ko kuma goyon bayan su ka abin da suke yi. Suna kashe yanzu irin goyon bayan yanzu ba Isra'ila suna kashe musulmi a Palestine ba, to goyon bayan abin da suke yi misali ne wannan. Munan ban malamu ba ko ba haka nan ba, saboda wani kallon da yake wa'ansu ne ca ake kashewa ba mu ba ko? Sai kuma ɗaukaka darajar wa'ansu sama ga musulunci, wanda shi ma mun ɗan yi bayanin shi, da kuma juya baya ga addinin Allah subhanahu wa ta'ala. Ina ji za mu saurara nan sati mai zuwa in Allah ya kai mu, wataƙila mu ƙara ko kuma mu shiga gaba ta gaba inda malam yake cewa ma hiya aqidatuka, menene aqidarka? Shi ma wannan wuri ne wanda yake buƙata ɗan bayani kaɗan. Musun kaji ana aqida, to miye aqidai? Ko ba haka nan ba? Sannan kai mecece aqidar taka? Ya kamata kai ma ka sani, ko ba haka nan ba? Ka je kana ta bin wasu ɗan hayaniya baka sani ba. To Allah ya samu cika da imani. Ina ji za mu saurara wa abin da muka karanta ne dai, Allah ya mana tarayya cikin lada, kuskure kuma Allah ya yi mana. Ko akwai tambayoyi? To na bismillah malam.
Assalamu alaikum malam, barka da wuni, da fata an wuni lafiya. Malam, sallama ga musulmi wajibi ne ko kuma?
Ah?
Sallama ga musulmi wajibi ce ko kuma a'a?
Eh. Kwarai da gaske yana daga cikin haƙƙin musulmi kan musulmi ya yi mishi sallama. Ba daidai ba ne ba irin yadda muke kauda ma juna kai. Saboda muhimmancin sallama, ka karanta Riyadus Salihin zaka gani ko Kitabu Salam. Akwai wani sahabi da ake cemawa Ababatun ko Wanda suke matake da miƙatan ciki ne ko menene. Da suka ji falalar wannan sallama da manzo Allah ya gai, in kace assalamu alaikum lada 10, assalamu alaikum warahmatullahi 20, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh 30. Kun san me yake shi? Kasuwa suke tahiya. Yace wane ni sha na kake mu je kasuwa, baka sayan wani abu, baka sai da wani abu, baka tambaye kuɗin wani abu, kawai sai dai mu tai duk wanda ka gani ka mai sallama. Abinda sahabin nan kawai ke fa. Sahabbai an ce in suna tahiya wai in icce ma ya shiga tsakaninsu suna yi majunansu sallama. Mu yanzu non kon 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 kon, oui monsieur, oui entrez, oui asseyez-vous. Ko ba haka nan ba ne ba. Ka shigo biran wani Farfesa ka mai sallama, sai ka ga ya gama huska in ba ya sa addini ba. Ai ba su son sallama, saboda mi? Bature ya dafa musu farfesu sun ci. To wannan sallama yadda take da kima da daraja, mun karaya ta a tsakaninmu. Zaka shiga wurin mutane ka yi musu sallama, duk wanda ka haɗu da shi ka mai sallama. Ya mahi alkhairin ku shine wanda in kaka haɗu da shi zai yi muku sallama. Muna fahimta ko? Kenan yana da kyau in mun haɗu da junanmu mu yi ma junanmu sallama. Manzo Allah ya ce ba za mu shiga aljanna ba sai mu yi imani, ba za mu yi imani ba sai mun so junanmu. Manzo Allah ya ce ba zan gwada muku abin da in kuka yi za ku so junanku ba, sai ya ce mi? Ku watsa sallama a tsakaninku. To shi yasa ka karanta sharhin Riyadus Salihin na Alamatul Usaimin, kaga da ya zo kan sallama, kai malumai sun ce in kana da cuta ma da aka rasa maganinta, a aje ka mutane su zo su yi ta ma sallama. Doctor ya kaga doctor yana mun kallo daga nesa ko? Cewa za nawa malam kuma wani abun ko ba cewa za yi sallama kuma malam ko? To me ake cewa? Assalamu alaikum, amincin Allah ya tabbata a gare ka, wa rahmatullah, da rahama Allah, wa barakatuhu, da albarkoki na Allah su tabbata a gare ka, amincin Allah fa ko? To yaya in talauci ma yama yawa a rinka ma sallama. In damuwa ta ma yawa sallama ƙwarai da gaske. Alkhairan da ke da kwai, amincin Allah ko da rahama Allah da alba, ai komai ya shigo ciki. Shi yasa wannan sallama ina kwana ina yini bonjour bonsoir mu rinka kawo shi bayan sallama. Muna fahimta ko? Daga mun zaka ga daga mun ɗauki salula alo ko a fara da sallama. Manzo Allah ma nuri ya ce kai kakkumai da magana ko gawa ga mutunan da bai yi muku sallama bai yi muku magana, kai shiru kai banza da shi, saboda ya zo yana ma sallama bai ma sallama ba, kawai ya zo yana ma magana. To sallama nan tana da muhimmanci ƙwarai, ya kamata mu kula da ita. Muna fahimta ko? Wallahu ta'ala ala wa alam.
Shi ya halitta ai maɗan bori sallah iya mutu.
Ni sai daga bana ya faɗi. Wai ya halitta a maɗan bori sallah in ya mutu? Kai shi ha ɗan bori ha. Ai ko shi ne shugaban ƙasar Nijar, ko ba 'yan bori can wurin. Ƙwarai da gaske, ɗan bori duk wanda ya mutu yana bori, in ya mutu akan wannan haraka ko ya mutu ta khalidina fiha abada. Ko Allah ji kanshi baka cewa Allah ji kanshi laihi ne, balle ka mai sallah. Muna fahimta ko? Kai kalli ƙazami ma irin ɗan bori, mai rawa tare da mata, mai sa kaya mara kyau, ƙazamta kawai. Yana daga cikin abin da ke warware mutum musulunci neman taimako aljannu. Ƙwarai da gaske. To ‘yan bori suna neman taimako aljannu, baya halitta sam sam. Ɗan bori ko babanku ne ya mutu, to baba yadda ka je can wurin Allah ya haɗa ka, in baka iya cewa Allah mai azaba, abin da ka mutu kana yi baba Allah ya tada ka kai shi, kuma ko baka ga haka ne, ko kuma in shi ma ya nauyi ka ce to baba Allah ya ma abin da ya dace. Ko?
Ɗan bori ko da an ga yana sallah.
Ladan na sa a tuɓe ka ha. Kana ji wai ko da an ga ɗan bori yana sallah, ko yana sallah ba a mai sallah. Yo ai ɗan bori ne shi, ba musulmi ba ne ba. Ladan bai gane ba. Ɗan bori musulmi ne. Yanzu dan Kirista ya zo yana sallah, in ya mutu sai ku mai sallah. A? Aladan mai zaye. Ɗan bori Ko yana sallah, yo dan ina ma ke sallah, in ma yana sallah ba za a yi mai sallah ba, saboda mi? Shi ba dan uwanmu ba ne ba, ba musulmi ba ne ba, bai imani da abin da muka yi imani da shi ba. Sallar dan bori sallah ce kawai ta cuwa-cuwa da ta yaudara, saboda zaka ce min shi yayi waci da duk wannan abin, zai ce ma kuma a'a. Yana yanka koma bayan Allah ko? A? To ka gani yana ba da wasu kaza, yana sauraron magana aljannu, yana yi musu biyayya kan umarnin da suka yi mishi bayan Allah. Kenan ba ai duk wanda ya mutu yana bori mushriki ne original, in ya mutu wuta, Allah ya haɗa shi da abin da ya dace da shi, mugun abin da yake aikatawa da mugun abin da ya kulla ma mutane, can ya haɗa shi da ya haɗu da shi. Na malam, na ji kana
Sun ce kenan sallah sai ba ta zama hujja ga ainihin sallah ko?
Haba malam, abu guda yanzu da a ce ɗan bori zai cewa ya shigo musulunci, kuma wai zan kawo misali ne mai hidda shabuhan ma baki ɗaya, sai ya zo ya ce ya zama musulmi, ashhadu an la ilaha illa wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, sai kuma yana bolin shi. To a yanzu ba naku ba ne ba, ya yi ridda. Da shari'ar musulunci za ake yi, kai shi alƙali za a yi sauke mishi kai. Kai. Wannan yana daga cikin abin da ya kawo mana karamci, wannan shine rishin karatun aƙida. Mun gane yanzu ma wani kallon da yake ba a yi adalci ba. An ce wani kallon da yake ba a yi adalci ba. To wannan rashin kallon adalcin naka zai hidda ka daga musulunci. Na malam.
Ce daga ce dai wai a hukunci wanda a faɗakar da shi kan azumin wata sita Shawwal kenan, a ce mana riƙe wata da Hausa, sai ya ce in dai wata sai an riƙa shi na karya ta kawai kan wata ne kuma yana yi.
Wai a taƙaice menene hukuncin wanda aka ce mishi azumin sita Shawwal azumin rakiya wata ne, wuce in ne sai an raka watan kai tahi? To ai wannan mutumin kirki ne kenan, yana fatan Ramadan ya dawo a ci gaba da gogo. To asali laihin wanda ke mai bayanin ne. Zaka nuna mai azumin sita Shawwal sunna ne na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, bari cewa rakiyar wata duk da ana yi ne da yaran da mutane za su gane ba. Azumin sita Shawwal azumi sunna ne na sunnan na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, kuma kamar bayanin falalolin shi. Kuma duk kaga duk falalan da na gaya ma, in ka ga dama ka yi in kana son falalai, in kuma ka ga dama ka bari. Azumin sita Shawwal ba dole ba ne ba. Kuna fahimta ai ko? Kenan kai ma mai wa'azi in dai ba gobiri ne ko ba adare ka zo ka ce mai azumin rake wata, sai ce to shikenan Allah kiyaye hanya. Wani ma in ka haɗu da ba adarin kike to wa kira shi. Ai haka ne gogo. Shikenan ko?
Gaskiya ban gane ba, ba wai hukunci wanda yake ya ce idan sai ya bar gemu ya shiga aljanna.
Hukuncin wanda ya ce?
Idan sai ya bar gemu, wanda ya tambaya akan gemu.
Ya ce in sai ya bar gefe ne kai shiga, in barin gefe ne zai sa ya shiga aljanna kai shiga.
Ya ce menene hukuncin mutumin da ya ce in dai barin gemu ne zai sa ya shiga aljanna kai ya shiga aljanna? Wannan abu na farko shine za a nuna mishi ba wai gemun ba, a'a, muhimmancin wanda ya ce a aje gemun. Kun gane? To yanzu in aka kwatanta mishi wannan ya ce e in dai sai an yi haka, to shi ma yanzu ya warware magana shi da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ba musulmi ba ne ba. Amma yanzu in irin kawai gemi ne wannan, irin yadda kowa ke dorawa na steel, to wannan ba wani matsa. Amma sai a ce a gemun ba wai ana dorawa ba kawai hazar, a'a manzon Allah shi yayi umarni, sai a'a an ki ba abun umarnin. In dai sai mun bi wannan umarnin na gemu, to yanzu kaga ba shi, su ka kwantar da hankalinka, aljanna ko ba ka shiga. Mun gane? Yawa kenan mutane a dan ba su uzuri na bayani sai a kwatanta musu. Yanzu in ka mai bayanin manzo Allah ya ce a bar gemu, a bar gemu, a aske gashin baki, a saba mai Yahuda da Majusawa, sai ce ka'ida to an ki ba a barin gemu sai mun aske. Saboda me? Manzo Allah ya ce fa eh mu sai mun aske. To kenan yanzu kai ma wani gumki ne Kai karan kanka mai bauta masarin shi, ko ba haka nan ba? A fara'aita man ittakhadha ilahahu hawa, shi yanzu sarran shi yake bauta ba Allah subhanahu wataala ba. Allah ya datar da mu. Shikenan ko? In Kirista ya ma sallama ya zaka cewa? A zaka ce wa alaika ko kuma wa alaikum? Duk da wasu a wannan zamanin suna kallon cewa wai in Kiristan ya ma sallama, sallama irin yadda take ta haƙiƙa zaka maida mishi wai. Kamar yanzu Kirista, ai can da an ce Kiristocin suna zawa su ce assalamu alaika ko kamar taɓewa ko mutuwa ta tabbata gare ka. To shine Aisha wata rana ta yi zahi har ta maida musu amsa hada ƙari ko kuna ta ne bayan ta ce kuma ya tabbata gare ku, ta ce kuma da hushin Allah da tsinuwa. Manzo Allah ya ce haba Aisha, a sassauta, Allah mai tausayi ne, Allah mai manzo Allah ya ce wa alaikum, abin da kuka roƙa mun kuma ya same ku. To sai wannan zamanin malamai suka yi fatawa cewa wai wasu daga cikin su in ka yi sallamai to kaddara ma ka ji, ai sai a tsaya kan wancan lafazin, in ma alherin ne ya loƙa ma ai ka ce wa alaika shi ma ya tabbata gare shi ko kenan ba sai an yi wancan in bai. Wallahu ta'ala a'la wa alam. Kuma wasu suna da wasu dalilai da za su gamsar da mutum.
Sallama wa aminci Allah ne.
Eh.
Aminci Allah ya tabbata. Ana cewa shi ma aminci Allah ne.
Shikenan sai ka ce wa alaika, kai ma abin da ka roƙa mini Allah ya baka shi, shikenan kawai. A
To mana, wai misali yanzu da lokaci mutum na iya yi azumi ya ce wai Allah ya kai mamaci lada wani lokaci.
Ban ji ba?
Mutum na iya shi azumi haka ko wani aiki alheri, wani dai aiki haka na zahiri. To zai ce Allah shi kai ma wani nashi haka lada.
Eh, magana mahi inganci ba azumi ba. Su ma ga uwaye, yanzu misali mutum zai iya ma baban shi sadaka ko mamashi, muna fahimta ko? Wasu ayyuka na alkhairi haka. Amma su sauran wanda ba su ba sai dai kawai a ce Allah ya ji kansu. Duk da su ma wasu suna kallon cewa za a iya musu, amma magana mahi ƙarfi cikin maganganun malamai su ne uwaye kawai aka keɓanta da wannan falalai. Kaga daɗin ka yi arme ka yi ta aihuwa ko ba haka nan ba, in kuma ka tsaya daga biyu sai uku ka bi shawarar wa'ancan mutanen to kai da su ko ba haka nan ba. A ya halitta ka yi sadaka ko ka yi karatun alƙur'ani ka ce ladar ta kai gare su da sauran wasu ayyuka na alkhairi, amma uwaye shine magana mahi inganci.
Malam Garba.
Kai, ina jin ka.
Ina tambaya akan kama a haka mutane suna kama sai mutum yana sauraron malami yana karatu.
Eh.
Malamin yana da wata kalma wanda kamar zai riƙa faɗi a kan shi zai zan faɗin kalmar shi kuma ya riƙa dariya kamar mene ne hukunci?
Kamar ya?
Yanzu kama wanga kamar ai ya zarto malami ne wanda kama yana faɗakar.
Aha.
To akwai wata kamar kalma wanda ya ɗan saba faɗi ko da shi ga abokin karatun shi. Sai mutane kamar mutum ya ɗauki kalmar ya ɗaya sai zan yi faɗin kama abin da kamar turanci da kuma ne ana dariya.
Eh. Wannan bai zama wani abu, ya danganta daga kalmai. Kun gane, ya ce wai ka ɗauki wani kalma na wani malami kana dariya. Ya danganta, dama akwai malaman, akwai 'yan komedi cikinsu ko ba haka nan, akwai wanda shi dama wa'azin shi har ya ida tun farko har ƙarshe dariya zai baku. Da wasu labaru, wata mai ƙosai aka buge can ta yi kaza ta yi duka dai duk tiyatar ake ida ƙarshen wa'azin. To kaga wannan daman shi ma ai ne dai baku dariya. To amma yanzu sai malami ya ɗauko wani abu wanda yake da alaƙa da aya Ƙur'ani ko hadisi. To sai ka yi izgili da wannan, to shine zai shahe ka. Amma in wata kalma ce kamar malami yana amfani da wani kalma, ya danganta can tsakaninka ne da shi, amma wanda dai zai taɓa ka kai tsaye shine zamana kana izgili da abin da ya bayani na addini, kamar gemu yanzu. Muna fahimta ko? Da irin wasu maganganu da malam ya kawo hukunci in kallon balo. Sai yanzu ka zo kana mai izgili kan wannan. Yanzu kamar misali magana da wa'azin da aka ɗauko na malam, ai kwanan na Arsenal ta yi balo ko? Yanzu sai aka dace inda yake cewa Arsenal in banza, Arsenal in wohi, ɗan iska kawai, mutanen banza ko?
To yanzu su wa'ancan wanda suke koma bayan Arsenal in wanda suke ba su ba, sai suka yanke daidai ne, sai suke kallon wannan ya zama musu hujja ga wa'ancan. Kaga yanzu wannan izgili ne da addinin Allah. Ko ba haka nan ba ne ba? Wata rana ma za mu samu lokaci mu zo mu menene hukuncin balo da kallon balo. Na'am, eh, ƙwarai da gaske. Ka ji yanzu in can kana yi ne da kaga dama, yanzu ka yi ala basiratin, yanzu ka yi kallon balan da ilimi, ko ba haka nan ba ne ba? Eh, in can a jahilci kake, kuma dole in an ma bayani yanzu hukunci zai hau kanka. Wa inna aw iyyakum la ala hudan a kai. Wani ya ce malam da Allah ka bar mu ci gaba da kallon balan mu lahiya. To abin da muka karanta ne dai Allah ya muna tarayya cikin lada, kuskure kuma Allah ya yi mana. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم يا مقلب القلوب اللهم ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مصرف القلوب اللهم صرف قلوبنا على طاعتك. وربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم توفنا مسلمون وألحقنا بالصالحين. رب اغفر لنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا. رب اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين والمؤمنات يوم يقوم الحساب. اللهم احفظ بلادنا نيجر وسائر بلدان المسلمين. اللهم احفظ بلادنا نيجر وسائر بلدان المسلمين. اللهم أصلح أئمتنا ولاة أمورنا. اللهم قضي حوائجنا وحوائج إخواننا المسلمين. اللهم قضي حوائجنا وحوائج إخواننا المسلمين. اللهم وفقنا جميعا بما تحب وترضى. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.